Turƙashi. Ta tabbata auren Adam A. Zango da Maimuna Pretty ya mutu. Ku biyo mu ku ji gaskiyar zance. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu fa gaskiyar zance ta fito kan cece-kuce da ake ta yi a masana'antar TikTok, ko kuma dai in ce a social media baki ɗaya, tun bayan da aka hangi wani faifan bidiyo na wata 'yar kurkura inda ake kwashe kayan aure. To a halin yanzu fa gaskiyar zance fa ta riga da ta tabbata, auren Adam A. Zango da Maimuna Pretty ya mutu. Inda a halin yanzu fa mun hango wani gidan jarida inda suka yi hira da ita Maimuna da kuma mai gidanta, wato Ali Rabiu Ali, inda suka bayyana hakan, suka ce fa gaskiyar magana ne, ko kuma dai in ce gaskiyar zance, auren nan ya mutu, babu aure tsakanin Maimuna Pretty da kuma Adam A. Zango. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna min subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ga faifan bidiyon, sai ku gane idonku.
Wallahi da gaske ne aure na ya mutu, amma haka Allah ya kaddara min. Kin san kowa da kaddararsa a duniya. To kaddarar mu kenan ni da shi gabaki ɗayan mu. Allah kai mana magani.
Ali Rabi Ali Dadi, kana ɗaya daga cikin manyan jarumai a wannan ƙungiya ta Kannywood a Kano, sannan kuma makusanci ko kuma a ce ma ubangida ga ita Maimunatu Musa, a matar Adam A. Zango. Menene gaskiyar labarin cewa sun rabu wanda ya janyo cece kuce a shafukan sada zumunta na zamani?
To shi aure da mata na Allah ne, kowanne akwai wa'adinsa. In hakan ta faru ba wani abu mamaki ba ne.
Sai ka ɗaga murya, Malam Rabi, sai ka ɗaga murya. Na.
Kamar yadda na faɗa, da aure da mutuwa duka rubutattu ne kuma kowanne na da lokacinsa. Kazalika tsakanin Maimuna Musa da Adamu Zango, idan an yi aure al'amari ne na Allah, idan kuma aure ya zo ƙarshe ban ga dalilin da zai sa mutane su ta yaɗa maganganu na cewar auren wane ya mutu ba, bayan lokacin da aka yi auren a cikin masu cewa aure ya mutu watakila su ba su yaɗa labarin an yi auren ba, wanda shi ne abin alkhairi. Ina mamakin yadda mutane suke ɗora wa kansu cewar wani abu mara daɗi da ya faru su riƙa yaɗa shi. So idan hakan ta faru ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu ce Allah ya sa hakan shi ne ya fi alkhairi. Saboda mutane ne su ma kamar kowa. Abin da ya sa ka ji ina magana na haka kamar da ɗan fushi-fushi, bai kamata mutane su riƙa ɗaukar 'yan Kannywood kamar wasu sassaƙaƙƙu waɗanda aka yi su da katako ko kuma a da ƙarafuna ba. Mutane ne kamar kowa. A kullum ta Allah ana ɗaura aure, a kullum ta Allah ana sakin aure. Da haka idan Allah ya kaddara zama tsakaninsu da shi da ita suna tare, ana iya samun saɓani a kowane ɓangare, kuma kowane ɗan adam akwai irin kaddara da Allah yake jarrabarsa da ita. Akwai matar da ta yi aure ya fi guda 15, akwai namijin da ya aure ya fi guda 30.
Kuma amma Ali Rabi Dadi, ita gani ake kasanta kuma sosai, kun yi aiki da ita, ana ganin Maimunatu mace ce wacce tana da haƙuri kuma ka yaba da halayenta kafin ta yi auren nan har bayan ta yi aure. To kuma murna ake ta mata, kuma a ga wannan abu ya faru gare ta, shine mutane suke mamaki.
Tabbas Maimuna yarinyar kirki ce kuma yarinya ce mai haƙuri. To amma shi sakin aure ita ba ta saki kanta ba. Dan haƙurinta idan an sake ta ai dole ta zamanto wannan wani al'amari ne daban, tunda mace ba ta iya sakin kanta kuma ba ta iya aurar da kanta. To haƙurinta da rashin sa ba shi zai zama da ita abu. Wata matar ma mijinta ne ke mutuwa, kuma ta zo ta zamanto ta zama bazawara, ta sake wani auren, wata kaddara ta zo ta faru da ita, sai ga an yi da yawa a riƙa ƙirga mata aure, a riƙa cewa ta yi aure iri kaza iri kaza. To me wanda tana da haƙuri tabbas na sani. Sannan kuma kazalika shi kansa Adamu da ake ta magana ya aure iri kaza iri kaza, babu wanda ya shiga gidansa iga wani irin mata ya aura kuma wani dalili ne yake sanyawa hakan take faruwa. Dole sai ka zauna gidan mutum sannan kake iya sanin wani dalili ne ya sanya shi har irin matarsa ko kuma a yake tare da ita yake ta haƙuri da ita tsawon lokaci.
Yanzu ka yi magana da ita Maimunatu, ka ji halin take ciki?
Eh, na yi magana da ita. A matsayin ta na 'yar uwata, na sani. Tana shirin za ta shigo gari in Allah yarda. To amma ba hakan yana nufin cewar ba za a iya fifituwa ba. Muna fatan insha Allah za a iya samun sasanci tsakanin su kamar yadda kowane gida ke samun saɓani tsakanin harshe da haƙori. In Allah da idan da rabo za a sake koma a cigaba da rayuwa.
Muna fata haka insha Allah.
Ai ana ganin kana ganin al'ummar gari bai kamata su dinga caciyar baki akan aure saki na 'yan Kannywood ba, alhalin kuma ana ganin su fitattu ne a cikin jama'a, saboda musamman ita da ta yi auren nan murna mutane suke ta mata, ganin cewar ta fito daga wani yanayi ne kuma wato za ta koma hannun babban jarumi a wanda a masana'antar yake.
Maganar da zan faɗa ga al'umma shi idan har mutane za su riƙa yaɗa labarin cewar wani jarumi ko ta jaruma a Kano ta yi aure ta abu, ya kamata a ce to su riƙa caje layukan unguwarsu, duk wanda auren ta ya mutu ita ma su ringa posting suna rubutawa, su ga yaya za su karke da mutane idan suka riƙa shiga dangin su. Yanzu idan mutum aka ɗaura auren kanwarsa ko ƴar kanwar babansa ko kuma kanwar baban nasa ko kuma dai wasu ko kuma kanwar abokinsa ko yar abokinsa, sai ya saka an yi aure, an yi auren wani da wani, ku taya mu murna. A ran da aka sake ta sai zai posting sai ce jama'a a taya mu jaje, wato kanwar aboki na fa auren ta ya mutu wadda muka auren ta rana kaza. Yaya za su karke da shi da abokinsa? To ƴan Kano su ma mutane ne kamar kowa.
Amma me yasa ƴan Kannywood ba za su me yasa ƴan Kannywood din a cikin ku wasu ba za su yi koyi da kamar irin su Ali Nuhu da kai kanka Ali Rabi Ali Dadi ba, da kuka zauna tsayin da ka har yanzu kuna nan tare da iyalanku, kuma hakan ba zai iya zama darasi ga wasu ba da suke ake ganin shi da Adamu Zango yana da saki aure saki?
Ai ba koyi ba ne, gidan wani daban da gidan wani. Yanzu kai da kake kafa misali da ni, misali ni ina da aure, ban taɓa sakin matata ba, mata na suna gidana misali, ba matata ɗaya ba. Wa ya taɓa rubuta wannan labarin? An taɓa rubuta? Ai su al'umma sun gini ne akan su yaɗa sharri ba alheri ba. Wannan shi abin da nake so ka fahimta. Ai mu ba a faɗa wanda duk ya riƙe matarsa, ai ba da labari, zai zama ba labari ba, amma da ya saki sai ya zama abin labari. To kaga kenan me mutane suke nufi da hakan? Ni dai ga misalin da na baka, in dai har dan Kani da yayi saki za a riƙa yaɗa labari, to ya kamata a ce dukkan layin da aka je, kamata in dai mutum rahoto yake nema sai riƙa bi layi layi, ce da Allah a wannan waye mutu, waye auren sa ya mutu, wace ce auren ta ya mutu, wace ce bazawara mai aure kaza, sai riƙa ɗauko labarin sai na saka. In dai alheri ne ke haka ya kamata shi ma yayi.
To muna godiya Ali Rabi Ali Dadi, kuma Allah ya ci gaba da zaunar da kai da iyalanka lafiya.
Amin, kowa da kowa ma dukkanin musulmi muna fatan Allah ya kawo sasanci, kowa Allah ya daidaita.
Ita kuma Maimunatu muna mata addu'ar Allah ya mai da ita gidan mijinta.
Amin ya rabbal alamin.
Madalla.
Assalamu alaikum.
Adam Zango ya rabu da matan shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Adam Zango yanzu kan ba magana mai ɗaki shi ya san inda ɗakin sai yake yoyo. Gaskiya, to be sincerely, kana da aure saki mata shida ko 40 baka kai ba, mata shida, you married and divorced. Haba, da a ce tun kowane namiji zai auri mata shida ya aure, wallahi da ba za ka samu budurwan da za ka aura. Kuma the worst part is ma budurwa ya kake aura. Adam A Zango, gaskiya yanzu kan your own is too much. Haba haba, yarinyar nan ko shekara ɗaya fa ba ku yi ba. Kuma a fim sai in ga kaman kana da haƙuri. To ya kai a zahiri, like ba yadda za a ce a mata shidan nan duka ba su da hankali, is impossible. Haba, gaskiya da sake a lamarin ka ko aljani yake da shi ne ka Adam Zango.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa ta tabbata auren Adam A. Zango da Maimuna Pretty ya mutu. A halin yanzu fa dama topic ɗin da ake ta cece kuce a kansa kenan a masana'antar TikTok na mutuwar auren Adam A. Zango da shahararriyar 'yar Kannywood, wato Maimuna Pretty. To a halin yanzu dama an san ɗaurin aure da kuma mutuwarsa duka abu ne rubutacce. To a halin yanzu fa auren Adam A. Zango ya mutu. To amma maganar da ake yi shine, anya kuwa ba aljana ce ta auri Adam A. Zango ba? Domin kuwa fa duk matar da ya aura sai sun rabu. Yanzu a halin yanzu fa a ƙadamin da ake ciki ana zargin Adam A. Zango ko ya yi aure, ko kuma dai in ce ya auri mata sun kai shida a halin yanzu. To amma kuma dukansu babu wadda ya zaman aure na cikin shekara ɗaya ko kuma dai na shekara ɗaya a tare da shi. Duka ba sa wuce shekara ɗaya suke rabuwa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.